Littafin Bayan Wuya, kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi ku jira ni, ko ba yau ba ku zauna da shirin zuwa na, ku jira sammaci a gare ku. Ta yi tana kaiwa nan ta ja Maryam suka wuce gida. Wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Ni kuwa tun da muka taho a tsorace nake kar Umma ta biyo mu. Ai kuwa hakan aka yi. Muna isa gida sai ji muka yi ana bubbuga gate. Muryan Umma ta ƙara rikitar da ni. Nan aka ce mai gadi kar ya sake ya barta ta shigo. Wallahi ko ki fito don ubanki ba ki saki zauna a cikin daula ba. Maryam na cikin talauci ba. Shine abin da Umma take ta faɗa. Ni kuwa nitsuwa na nema gaba ɗaya na rasa a tattare da ni saboda na san halin Umma, muguwa ce sosai. Wannan kenan. Cikin falo muka shiga ɗakin Mina muka wuce. Anti Fati, ki yi haƙuri, ai duk masifarta ba ta ɓalla ƙofar ta shigo ba, cewar Mina da ke gaban dressing mirror. Ba za ki gane ba ne Mira, sai dai kawai Allah ya kare. Shine abin da na faɗa jiki a sanyaye. Ba ni na daina jin hayaniyar Umma ba sai da aka soma kiraye-kirayen la'asar. Tana isa gida ta tarar da Maryama a zaune. Umma, ina Fatima? Tsaki Umma ta ja ta samu kujera ta zauna. Wallahi ba zai saɓu ba a bar ta a wancan gidan cikin daula, wancan matsiyaciyar yarinyar. To Umma, yanzu ya za a yi? Ki bar ni kawai, ni na san me zan yi. Shiru Umma ta yi ranta duk a ɓace. Ji take kamar an soka mata allurai a jikinta. Wannan kenan. Washe gari zaune nake a gaban a garden ɗin da ke cikin gidan. Abin duniya duk ya ishe ni. Motsin mutum na ji a kusa da ni. Ina juyawa na ga dakta ne a kusa da ni. Murmushi ya yi na kau da kaina. Fatima, meye haka Fatima? Mene miki ne? Ko magana na ma ba kya son ji. Juyowa ne kamar dan masa magana sai kuma na harare shi. Tasowa ya yi ya tsuguna a gabana. Fatima, please ki saurare ni. Dakta, kai fa kace I'm not your love type da na zo gidanku. Ɓata ranka kai, ai yanzu ma na zata ka zo ka kore ni ne. Shiru dakta ya yi ya shafa fuskarsa. Buɗe baki ya yi zai yi magana. Muryan da suka ji ya sa dukkansu suka juya. Fatima? Da sauri na juya na ga Haidar ne. Murmushi na yi shi ma hakan. A hankali sai ya ƙaraso gurin. Ya Haidar, kai ne? Gyaɗa kai ya yi fuskarsa cike da murmushi. Kallon dakta ya yi ya ba su hannu. Ga mamaki na sai na ga ya yi tsaki ya nufi hanyar cikin gida. Murmushi Haidar ya yi. Karɓar jakarsa na yi muka nufi ciki. Mira ce zaune a falo, tana ganinsa ta taso ta rungume sa. Ya Haidar, yaushe ka zo? Yanzu isowa na. Ina Momi? Kan ya rufe bakinsa muka ji muryanta ta fito daga ɗaki. Haidar, barka da dawowa. Murmushi dukanmu muka yi. Haidar ya ƙarasa ya rungumi Momi. Ya karɓo ya kabaro mutanen gidan? Duk suna lafiya Mom. Ya Zainab fa, amaryan tamu? Shiru Haidar ya yi ya juyo yana kallona, ni kuwa sai faman zuba murmushi nake yi. Dan a zatona wani auren aka yi shi yasa Haidar ɗin bai dawo da wuri ba. A hankali ya juya tana lafiya lau. Yaushe za ka kawo min ita na ganta? Murmushin ƙarfin hali Haidar ya yi. Za a kawo ta insha Allah. Nan fa aka zauna ana ta hira. Washe gari Fatima, na'am ya Haidar. Ina son mu yi wata magana da ke, but please ki nutsu ki fahimce ni. Jin ya faɗi haka ya sa jikinta ya yi sanyi. A hankali na gyaɗa kai. Nan Haidar ya soma faɗa min zancen aurensa da Zainab. Wani irin haushinsa ne ya cafke a cikin zuciyata. Zan miƙe na yi tafiyata cikin ɓacin rai. Wannan kenan. Ɗakin Mina na wuce direct na kwanta kan gado ina kuka. A hankali Mina ta turo ƙofa ta zauna kusa da ni. Haba haba Anti Fati, ki yi haƙuri ki daina kuka. Dama Haidar ba sona yake ba, ya cuce ni kawai, daɗin baki ne kawai. A'a Anti Fati, ki bar faɗan haka. Mahaifinsa ne ya ce haka, kin ga ba yadda ya iya, dole ya haƙura ya masa biyayya. Kin gani, saboda ɗan kirki ya kamata a ce ya dinga ba ma iyayensa.
Ƙwarin gwiwa. Miƙewa zaune na yi na soma share hawayen fuskata. Mina na ci gaba da faɗin, "Dakta ya faɗa wa Daddy ke yake so, kuma yanzu haka Daddy yana kan dawowa anjima da daddare. Na san zai kira ki, saura ki watsa mana ƙasa a ido." Ta faɗa tare da dukan kafaɗanta. Ni kuwa sake baki na yi ina kallon ta. Koyaushe na ce wa dakta ya je ya yi wannan zancen. Murmushin takaici na yi tare da miƙewa na shige toilet. Ƙarfe 5:06 PM. "Fatima, fushi kike da ni ne har yanzu?" Hmm hmm. Me zan sa ne fushi da kai? Ba komai. Allah ya bada zaman lafiya kuma Allah ya bada ladan biyayya. Amin, ya amsa yana murmushi. Ni kan na yi Fatima, na ji Mommy na cewa wai in kin yarda za ki auri dakta, tare za a haɗa bikin ku. Zaro ido ne cike da tashin hankali. Ni fa? Fatima, kar ki ba mu kunya mana. Dakta mutumin kirki ne fa. Haidar na rufe bakinsa dakta ya zo wucewa. Raka mu ya yi da harara har da guntun tsakinsa ya wuce. Kaga irin halin ko? Fatima, kishi ne kawai yake damunsa, kar ki damu. Gyaɗa kai na miƙe tsaye. Bari na je ciki in akwai abun da zan taya su mama. To Fatima, ni ma zan yi alwala kafin lokacin magariba ya ƙarasa. Miƙewa na yi na nufi hanyar falo. Ina shiga na ji an riƙo hannuna. Ina juyawa na ga dakta ne. Murɗa min hannu ya yi. Ina ƙoƙarin yin ihu ya sa hannunsa ya toshe min bakina. Fatima, Fatima na, me yasa ba kya so na? Turo baki na yi. Ka sake min hannuna. Ba ka san akwai zafi ba? Ba ki bani ansa ta ba. Ki faɗa min me yasa ba kya so na? Kafin na yi magana muka ji muryan Mom tana gyaran murya. Da sauri ya sake ni na nufi ɗakin Mina cike da kunya. Shi kuma sosa ƙeya ya sama yana faɗin, "Mommy, bari na je na yi alwala, cikin lokacin sallah yayi." Murmushi Mommy ta yi tare da faɗin, "Ok, ƙila kan ku dawo ma daddyn ku ya dawo. To shikenan, Allah ya kawo shi lafiya." Juyawa yayi ya fice. Mommy ta yi murmushi ta ci gaba da harkan gabanta. 8:55 PM. Sannu da dawowa Daddy, ya hanya? Alhamdulillah. Fatima, ya baƙunta? Kaji Alhaji, ai ita ma ta zama 'yar gida ai. Ha haba, yanzu kan ai an riga an zama ɗaya, a cewar Mommy kenan. Dariya suka yi dukka, dakta ma na murmushi abinsa. To shikenan, madalla. Dama abin da ya sa na kira ku shine momin ku ta faɗa min cewar ba ku da wata matsala da junan ku, to shine nake son ji daga gare ku. Daddy, ni kan ban da matsala, cewar dakta. Mommy ce ta karɓe sa da kaji uban azarbaɓi. Ka tsaya ka ji a ji daga gare ta mana. Murmushi suka yi dukka, ni kuma rasa me zan ce na yi. Ba na so na ƙi abin da suke so saboda sun gama min komai da suka ceto ni daga hannun wancan ummantawa. Fatima, ko ba kya so ne? In ba kya so ba zan miki dole ba. Da sauri dakta ya ɗago yana kallo na cike da damuwa. Girgiza kai na shiga yi, hakan ya ƙara ɗaga masa hankali. A'a Mommy, ba komai wallahi, na amince. Wata ajiyar zuciya dakta ya yi mai tattare da farin ciki. To madalla, masha Allah, yanzu sai ku je ku yi shirye-shiryen da ya kamata dan so nake a haɗa da na Haidar, wato nan da wata ɗaya kenan. Godiya dakta ya soma yi kamar zai rungume Daddy. Dukka muka saki baki muna kallon sa. Daga bisani ya miƙe yana juyawa yana faɗin, "Na gode Daddy, na gode Daddy." Yana ficewa muka yi dariya dukka. Kafin nima na miƙe, Daddy na ta sa mata albarka. Jiki a sanye na nufi ɗaki na. Tsayawa na yi ina kallon ta. Kefa Mina, daɗina da ke akwai zumuɗi. Sai ki je ki tambaye shi ya faɗa miki. Wa? Yayan naki mana. Oh, to bari na je sai na masa, sai na tambayan nasa. Yaushe ne bikin naku? Mina na kaiwa nan ta fice da gudu bin ta na yi ina kiranta, amma ina falo ta tarar da shi. Hakan ya sa ya tsaya daga sama. Hakan ya sa in tsaya daga sama ina kallon su. A zatona ba za ta faɗa masa haka ba. Tsayawa na ina kallon su. Dakta, Anti Fati ce ta ce wai Na zo wajen kan tambaye ka wani abu. Juyawa yana kallon ta, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ni kan zaro ido na yi tare da dakufe baki. Me ta ce? Me ta ce? Nawa za ka biya? Ko me kike so? Na alƙawari zan baki. To, doguwar riga nake so ka saya min in ka fita. Ɗaga hannu ɗaya ya yi wajen kafaɗarsa yana faɗin, "Promise." To, cewa ta in tambaye ka, wai yaushe ne bikin naku? Zaro ido yayi yana kallon ta cike da mamaki. What? Eh, ka faɗa min in je in faɗa mata. A hankali dafta ya ɗaga ido sama yana kallon ƙofar ɗakin Mina don bai san ina gurin ba. Karab muka haɗa ido da shi. Da sauri na juya na shige ɗaki. Murmushi ya girgiza kai. Ki ce mata nan da wata ɗaya. Yana gama faɗan haka ya fice daga falo yana murmushi yana tafiya. Na fito tana gani na ta fice da gudu. 9:43 PM. Mom, mun Mom, zan tafi, barci nake ji. To son, Haidar ma yanzun nan ya min sallama ya tafi. To, sai da safe. Ok, na tafi. Sai da safe, Umma. Ok, Allah ya kai mu lafiya, son. Fitowa ya yi daga ɗakin Mom, ya ga falon wutar a kashe. A hankali ya ji an buɗe ƙofar ɗakin Mina. Da sauri ya kalli gurin. Ganin ni ce zan fito ya sa ya yi saurin ɓoyewa wajen corridor ɗin da ke ƙarshen stair ɗin da zan sauko. Tafe nake hankali na kwance ina ƙawa gurin har na wuce ya cafko hannuna. Oh, na dawo da baya na faɗa jikinsa. Ihu na ɗansa ya sa hannunsa ya toshe min bakina. Tsoro kike ji ne? Ce maka aka yi ni irin ka ne matsoraci? To me yasa kika yi ihu? Saboda ka riƙe min hannuna. Ƙara matse ta yayi a hannun shi. Bakinta na hannunsa. Wayyo dafta, da zafi fa. Ɗazu shine kika ce a tambaye ni yaushe ne bikinmu? Ni fa ban Fatima, Fatima na, banda musu, ni fa ban aiko ta ba. Shikenan Fatima, na ji, but me yasa ba kya so na? Kai fa ka faɗa, kai fa ka fara nuna baka so na. A'a Fatima, a'a Fatima na, ina son ki sosai, ke ma kin san hakan, kawai sharewa ne kike. Turo baki na na juya fuska ta gefe. Fatima, Fatima na, ki juyo ki kalle ni ki faɗa min gaskiya, kina so na? Ni ka sake ni. Soma kiciniyar ƙwace kaina na yi, ganin haka ya sa ya sake ni. Yana sake ni ban yi abin da ya sauko da ni ba ma. Da gudu na koma ɗaki. Murmushi ya bi ni da kallo har na shige ɗaki kafin shi ma ya yi juyawarsa ya nufi part ɗinsu. Ni kuwa ina shiga ɗaki na faɗa kan gado, hakan na tsinci kaina cikin farin ciki. Haka na kwanta na dinga murmushi har na yi addu'a, a haka barci ya ɗauke ni. Shi ma Dakta ta gefensa haka ya ke ta barcinsa ba wani damuwa. Morning, wannan kenan. Morning da safe. Umma, wai har yanzu kin kasa yin komai akan wannan lamarin? Maryam, haƙuri zaki, duk damuwarki baki kai ni ba. To na ga tuntuni kin kasa yin komai. Haƙuri zaki yi Maryam, komai ɗan a hankali ne. Shiru Maryam ta yi, ta miƙe ta nufi ɗaki tana tsumbure-tsumburen baki. 2 weeks later, abu kamar wasa, yau saura sati ɗaya cal biki, shirye-shirye ake yi sosai. Ni kuwa tun bana sakewa da dakta har na fara, yanzu kan har na saba da shi, ba laifi. Momi kuwa shiri take sosai akan bikin. Yau kan shiryawa muka yi ni da Mina za mu fita. Muna fitowa muka tarar da dakta a jikin motarsa yana waya. Hanyar gate muka nufa. Ki zo mu je dakta ya kai mu. Ki zo mu je, ki zo mu je. Na fi jin daɗin mu tafi mu kaɗai. Rufe bakina ke da wuya muka jiyo muryar dakta yana faɗin, "Ina za ku je?" Cak muka tsaya dukkanmu. Mina ce ta soma juyawa da sauri. La, ka gama wayar? Kaga dama wanke kai za mu je, shine za ku fita haka? Ku zo mu je na ajiye ku. Sai a lokacin na jiyo da sauri ina ƙoƙarin cewa a'a. Mina ta yi saurin karɓa tana faɗin, "To yaya, mu je." Hararanta na yi na juya muka wuce.
Muna zaunawa ta shige gidan baya. Ga mamaki na sai na ga ta rufe ƙofar. Ƙoƙarin buɗewa na yi, na ji shi a kulle. Ki buɗe min mana. Maƙe kafaɗa ta yi alamun a'a. Daidai nan na ga dakta ya turo ƙofar seat ɗin gaba ya tada mota mun wuce abinmu. Tunda na shiga ban ce komai ba sai Mina da ke ta faman zuba kamar wata kabari. Kamar wasa yau sauran kwana 3 a ɗaura aure. Shirye-shiryen biki ake sosai. Mina banda tsokana na ba abin da take yi. Cikin sauri Maryam ta shigo cikin gida tana ta faman huci. Kwance Umma take a kan tabarma. Da ka ganta ka kalla mara lafiya. Umma, ki tashi, gaskiya yau fa saura kwana 3 kacal bikin su Fatima. Girgiza Umma ta shiga yi amma ina, ba motsi. Umma, me haka? Dan Allah ki tashi. Jin shiru ya sa hankalin Maryam ya tashi. Kuka ta shiga yi ta fita da gudu. Wani famasi ta nufa ta kira mai kemis ɗin da ya zo ya duba mahaifiyar nata. Sauri-sauri suke dukkansu kamar za su tashi sama. Ba ma kamar Maryam hankalinta a tashe. Suna isa kemis ɗin ya shiga duba ta, daga bisani ya jawo zanin da ke saman igiya daga gefe ya lulluɓe wa Umma fuskar ta. Maryam na ganin haka ta tsala ihu, ta shiga uku, wayyo Allah na, kamar ranta zai fita tana kiran Umma. Haka mai kemis ɗin ya kira mutane aka ɗauki Umma aka kai ta makwancinta na gaskiya. Maryam kasa cin abinci ta yi, ta yini guda tana kuka. Can kuwa ibin ɗin biki ake ta yi, ana shagali kamar me ganin ƙawayena ya sa zuciyata ta yi fal da farin ciki. Ga su Shamsiya, Zainab, Azi, Khalid, Munishat, Roki, Kas, Fadila, Lamido, Ummi, Jafar, Hangi, Muhammad, Fati, Bibi da dai sauransu. Duk sun hallara gurin bikin. Duk shagalin bikin da su aka yi, hankalina a kwance cikin farin ciki da ƙaunar juna. Ranar Juma'a aka ɗaura aure a ƙofar gidansu Dakta Haidar kuwa can Kaduna ƙofar gidansu Zainab aka ɗaura auren. Ranar ita ce ran da aka yi sadakar uku na Umma. Maryam na can duk ta rame ta zama abar tausayi kamar ba ita ba. Da yamma misalin ƙarfe 5 dakta ya shigo ɗakin Momi da sallama. Son, ya aka yi ne? Sosa ƙeya dakta ya soma yi yana faɗin, Mom, ji na shiru har yanzu ba a kira mu ba, na ga kuma yamma na yi ne. Son, zumuɗin me kake yi haka ne? To sai gobe za a kai ta ko kuma jibi. Juyawa ya nufi hanyar fita yana faɗin, kai haba dai Mom. Bin sa Mom ta yi da kallo mai cike da mamaki. 7:30 PM motoci ke ta shigowa cikin gidan. Daga bisani suka tsagaita. Fitowa da ni Umma ta yi aka nufo da ni wajen wata mota babba, duk ta fi su kyau a cikin motocin. A hankali kowa ya watse ya rage daga ni sai ƙawayena. Daga bisani abokan ango na shigowa su ma suka tattara inasu inasu suka tafi. Rakiya dakta ya musu amma iyakarsa falo. Yana kaiwa nan ya musu sallama ya juyo abinsa. Fatima, na dawo. Jin shiru ya sa ya zo ya baje ledar da ya shigo da ita. Zama ya yi a ƙasa, ni kam miƙewa na yi na cire gyalena na nufi hanyar toilet. Ina wucewa ya riƙo hannuna. Ki zo mu ci mana. Girgiza kai na yi. Please Fatima, ki zo ki zauna ki ci. A hankali na juyo na dawo na zauna. Wannan kenan. So biyu na ci naman na ajiye. Dakta kuwa zagewa ya ci abarsa ya ƙoshi tam. Yana gamawa ya je ya yi alwala. Ni ma hakan muka yi sallah ya mana addu'a. Miƙewa ya yi ya soma canja kaya ya dawo kusa da ni ya tsuguna. Wannan kenan. Washe gari Maryam ce tsaye gaban gidan su Mina. Tana bubbuga gate tana sharan hawaye. Duk ta rame ta canza kala ta zama wani iri da ita. Mina ce ta buɗe ƙofa riƙe da food flask a hannunta. Buɗe ƙofar, buɗe ƙofar, baiwar Allah, wa kike nema? Don Allah ki taimaka min, na zo wajen ‘yar uwata ce Fatima. Ke ce Maryam? Eh, ni ce. Shigo ciki mu je.
Jagora Mina ta mata suka shigo falo. Momi suka iske da baƙinta guda biyu. Ɗakin baƙi Mina ta wuce da ita. Ganin haka ya sa Momi ta sallami baƙinta ta nufi gurin su Mina. Mina, wace ce wannan? Momi, ƙanwar Fatima ce Maryam. Ikon Allah, ni ban ma gane ta ba. Ni ma sanda ta faɗa tukunna na gane ta. Murmushi Momi ta yi tana kallon Maryam wacce ta sadda kanta ƙasa. Ina umman taku? Guntun hawayen da ke fuskanta ne ta share da cewa, Umma ta rasu yau kwana 4 kenan. Jikin Momi ya yi sanyi ta shiga rarrashin Maryam. Ki yi haƙuri Maryam. Nan ma gidanku ne ke da Fatima, kin ji ko? Ki yi haƙuri kin ji ko, ki share hawayenki. Gyaɗa kai ta yi alaman to. Mina kuwa fita ta yi da food flask ɗinta. Kwance nake saman ƙafan dakta muna hira sosai kamar mun daɗe da sabawa. Ƙaran doorbell muka ji. Ƙoƙarin miƙewa na yi, ya yi saurin dakatar da ni. Zuwa ya yi ya miƙe. Wanda ya tarar ita ce Mina. Barkanku da safiya. Dariya dakta ya yi ya juyo tana bin shi da kallo yana faɗi, sai yanzu za ki kawo mana abinci? Sorry ku a gafarce ni. Ajiye abincin ta yi akan dining ta zo ta zauna saman ƙafata. Ke ɗaga min ƙafa, ke ɗaga min ƙafan amaryata, kar ki ɓalla min ita. Duka ya kai wa Mina, da sauri ta miƙe tana dariya. Anti Fatima, kin san meye kuwa? Sai kin faɗa. Ina na gaya miki, ƙanwarki Maryam tana gidanmu. Zaro ido ta yi cike da mamaki. Mai ta zo yi? Ta da bakin Mina ta yi, wai ummanku ta rasu yau kwana 4. A zabure na miƙe, dakta ya riƙo ni. Zauna Fatima, kar ki faɗi. A hankali na zauna kaina na juyawa. Miƙewa dakta ya yi ya kori Mina ta tafi gida. Na daɗe ina jimamin mutuwar Umma, shi ya sa mutum kar ya ɗauki son duniya ya ɗora a kansa. Gashi ni na sha wuya a gun Umma, amma bayan wuya sai daɗi. Yanzu kan bani da matsalar komai. Haka na yi ta rayuwata a gidan mijina cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Ƙanwata Maryam kuwa gidan su Momi ta ci gaba da zama. Ita ma ta saba, duk an zama ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Littafin Bayan Wuya ya ƙare, sai kuma wani littafi kala daban shi kuma na gaba. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. A nan ne na kawo ƙarshen littafin Bayan Wuya. Godiya ta musamman zuwa ga Asi Khalid Balo. Abin da zan ce da ku sai godiya mai tarin yawa. Allah ya ƙaro basira mai albarka. Na gode sosai. Sai kuma littafinmu na gaba wanda zan kawo muku shi mai sunan Komin Rintsi, Komin Rintsi, daga ni naku Ɗan Bello. Na gode. Ga namba na kuma kamar haka ga mai buƙatar mu yi ɗan magana ɗan ɗaya biyu: 070 36 08 01 30. Na gode sosai, sai na ji ku masoya. I love you.